Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da suke nan da suke cikin wayannan gidaje mai albarka. To wannan ismul lawal azim ne na gasabul mal, ma'ana karɓar kuɗi a gurin mutum ko yana so ko baya so. Walau kana bin sa bashi ko kuma ya yi maka alkawari ko kuma kana so mutane su kawo maka kuɗi, ko kuma a'a kana bin wani bashi ko da wani kayanka da wani ya ƙwace, ko karɓar kuɗi haka a hannun wani ubangida ko wani oga ko dai wani mutum da ake so ya yi abu dole ko yana so ko baya so. To da farko insha Allahu idan kana so za ka yi wannan aiki, ana rubuta wannan sakandami, wato salsalun akamashin lashin. Za a rubuta shi. To amma a cikin shi rubutun ana ƙara da ya burƙanulu. To shikenan ana rubuta shi insha Allahu a wuƙa da sunan mutum insha Allahu. Idan an rubuta shi sai a kara shi a zafi, insha Allahu sai a karanta shi sai a karanta shi 1000 cikin dare a kowane 100 insha Allahu. Bayan ka yi kowane 100 insha Allahu za ka karanta wannan huɗubar ƙafa ɗaya, ko kuma bayan ka gama duk sai a karanta suratul jinni ƙafa ɗaya. Ana hayaƙi ne da kafur. In an gama insha Allahu sai a samu wuƙan sai a sa ta a ƙarƙashin matashin kai. To ita wannan insha Allahu yadda ka ga aiken nan na ya haɗa balu ne haka take. A huɗuba ce gaskiya, aiki ne wadda baya barin ta kwana in dai kuɗi, dan mutum da ya kwanta zai ga wuƙan nan tana tafiya kan shi, za a ce in baka ba mu wane ba ko in baka kyautata mu wane ba ko in baka bani wane kaza ba sai mun halaka ka. Gaskiya duk wanda yake bi bashi ko yake so ya karɓi kuɗi ko an riƙe masa kuɗi ko wajen ubangidan shi ko yake so ya mallaki wani mutum, insha Allah ya wannan aikin aiki ne. A huɗubar da mutum zai karanta ita ce wannan, zai fara daga nan: a qasamtu alaikum ya ma'ashar jinni wa shayaɗini wal kuddami lawal awani bi niyyatil uliya wal bi niyyatis sufula rabbin nari wan nuri waz zilli wal harur wa ya ba'isu min quburi wa husila ma fi sudur wa huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa khalaqal insa min salsalin kal fakir wa khalaqal janna min marijin min nar wa huwa Allahu al-wahidul qahharu maruidin fulki dawarin wa mamalukin wa mukawwirin layli wan nahari wa mukawwirin nahara ala layl wa bi asma'il ad'ukum ya ma'asharal arwahur rauhaniyati rabbaniyati bi afalakin lazi khalaqakum min nuril arshi wa sultanikum ala jami'i khalqihi min arwahir rauhaniyati wal ajsamil bashariyati illa ma ajibtukum da'awati wa habtukum ila. Sai ka faɗi wanda kake so abin ya kai zuwa gare shi da abubuwan da kake so, sai ka ce fi siffati wa hay'ati wa misali wadribuhu darban shadidan. In kana so a dake shi duka mai yawa, musamman in ya zama mai taurin kai ne wajen ba da kuɗin ko ya zama mai taurin kai ne wajen aikin a mallake shi, bil iddati wal karabijin minal masa'i ila sabahi bi haqqi faliqul sabahi alwahan alwahan al'ajal al'ajal asata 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 barakallahu fikum wa alaikum. To wannan in Allah yadda kan in dai aka zauna aka yi wannan aikin, bayan an gama sai a yi sadakar da aka saba yi haka na rauhaniya idan mutum zai aikin rauhani. To wannan in Allah yadda wani lokaci kafin ma ka tashi bacci mutum ya tura maka kuɗinka in yana da akawun ɗinka, ko kuma kafin ka neme shi in Allah da ya neme ka ya kawo uzuri in ya zamo kuɗin ne babu a hannunsa. Wannan sirri shi ma mujarrabi ne, zai taimaka mana sosai akan harkar makaranta. Shi wannan gasabu ne, karɓar kuɗi ne ko ƙwacen kuɗi ko karɓar bashi. Dan neman ƙarin bayani za a yi kira a 08130010609.